Wato mu yi ta maimaita wannan a cikin zuciyarmu, ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da muke tuntuntuni. Duk wadda mutuwa ta cin mishi, to fa duk wata dama da yake da ita kuma ta ƙare. Sai dai kawai ya saurari me zai biyo baya. Nan gidan duniya, nan ne gidan aiki, nan ne gidan gyarawa, can lahira wajen sakayya ne. Nan duniya nan ne wajen aiki, nan ne wajen gyara duk abin da za ka gyara. Lahira wajen karɓan sakamakon ayyuka ne da mutum ya aiwatar a nan rayuwar duniya, mai kyau ko maras kyau. Idan bawa ya tsaya ya yi nazari game da rayuwa, wallahi cikin yardan Allah zai samu mafita. Shi yasa ɗaya daga cikin tarko da Iblis yake jefa wa ɗan adam shine rafkanar da shi, ya gafalar da shi. Sai kaga ya dukufa yana tinkaran wani abun da shi wannan abun baya bullewa, ya bar kuma hanyar da ake bullewa. Ya ɗauki hanyar da ba za ta bulle mishi ba. A kanta yake dare, a kanta yake rana, a kanta yake ana sanyi, a kanta yake ana zafi, kuma ba ta bullewa. Hanyar da take bullewan kuma ya rabkana ga barinta, ba ta ita yake yi ba. To sai lokacin da aka cimma bawa, aka ɗauki ransa, tukunna kuma ya yi ta waɗannan nadama na nuna cewa da ya sani ai da can ya bi, da ya sani ai da can ya bi. To lokacin da suka nemi wannan alfarma, iya abin da Allah ya mayar musu martani da shi shine awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkar. Allah zai ce ba na ba ku rayuwa ba, na ja kwananku, na ba ku shekarun da mai tunani zai yi tunani a cikinsu. Waja'akumun nazir, mai gargaɗi ya zo ya gargade ku, ya nuna muku. Allah zai ce dama ai an baku, an baka shekarun da zaka iya hankalta. An turo mai gargaɗi ya zo ya gargade ka, shine manzonka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka dukkan al'ummomin da suka shuɗe. Wa in min ummatin illa kala fiha nadhir, ba wata al'umma face mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. So damar da za su sake roƙa ba da a ba su damar ba. Can cikin Suratu Ghafir, innal ladhi
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
innal ladhina kafaru yunadawna.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Allahu akbar. Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, yunadawna, za a kiraye su ranar alkiyama, za a zo a tsaye da su a gaba ga Allah. Sai a ce musu lamaqatullahi akbaru min maqatikum anfusukum. Tsanar da Allah ya muku ya fi tsanar da kuka yi makanku. Daga lokacin da ɗan wuta ya bayyana mishi a filin alkiyama shi ɗan wuta ne, shi kansa sai ya tsani kansa. Suna faɗe-faɗe na ƙyama da tsanan kayukansu, la'antar junansu, faɗin munanan maganganu a kansu. Sai a ce ai ba kai ne kake jin haushin kanka ba, lamakatullahi akbaru min maktikum anfusikum. Ƙinku da Allah ke yi, tsanarku da Allah ya yi ya fi tsanar da ku kuka yi wa kanku. Iz tudu auna ilal imani fatakfurun. Ku tuna lokacin da ake kiran ku zuwa ga imani kuna kafircewa. Qalu rabbana, sai su ce ya Ubangijinmu, amatta nasnataini wa ahayaita nasnataini. Da su ce Allah, saboda ƙwarewarka da iyawanka ka kashe mu kisa biyu.
Allah ka rayas da mu sau biyu, ba ma nan a duniya ka samar da mu, bayan ka samar da mu kuma ka karɓi rayuwarmu. Allah gashi yanzu ka sake, bayan ka rayar da mu ka kashe mu, bayan ka kashe mu Allah gashi yanzu ka sake tayar da mu. Banda ƙwararre ba wadda zai yi haka Allah. Kun ga ai sun yi yabo, sun yi jinjina, to fadanci za su yi. Rabbana ya Allah, amatta nasnataini, Allah ka mana kisa sau biyu, da ba mu nan, shi ma hukuncin kisa ne, hukuncin baka nan ne, hukuncin matacce ne. Fa ahayyai ko amatta nasnataini, sannan da ka zo duniya ka sake mutuwa. Sannan rayuwar farko ita ce rayuwar da kai a duniya, ta biyu kuma rayuwa bayan an tashi. Fa atarafna bi dhunubina, za su ce Allah mun yi i'tirafi da laifinmu, duk abin da ake tuhumanmu da shi ɗin nan, duk abin da muka gani a littafin nan, Allah mun yi, Allah mun yi. Fa atarafna bi dhunubina, Allah mun yi i'tirafi da laifuffukanmu. Fa hal ila khurujin min sabil, za su ce Allah to bara a sake ba mu wata dama a gani ko da mu gyara ba? Allah zai ce ba dama. Allah zai ce ba dama. Duk wannan language din ka yi ƙoƙari ka fahimce shi. Shi Allah yana yi ne domin kunne mai ji ta ji, domin kunne ta ji. Shine wata iya ha uzunun wa'iya. Allah ce duk ina kawo muku waɗannan wa'azuzzuka ne domin kunne mai jin gari ta ji. Kar ka bari sai ran da za a saka a kabari. Ya tabbata cikin hadisi, lokacin da aka ɗauki gawa za a tafi da shi makabarta, akan dawo mishi da ransa kafin a je a sa shi a cikin kabari. Waɗanda ya sani tattare da shi suke mishi rakiya zuwa makabartan, idan mutumin banza ne zai dinga cewa wane yanzu har da kai za a kai ni wannan wajen? Ku tsaya, ku tsaya, ku jinkirta, ku tsaya, yanzu wane har da kai za a kai ni wannan wajen? Idan na ƙwarai ne yana wane ku yi sauri mana. Eh, amin. Eh. To duk waɗancan maganganun na nadama ba za su amfani shi mai nadama ba. ‘Yan uwa masu albarka, shi karatu riba su shine a yi aiki da shi. Idan muka yi haƙuri muka yi aiki da abin da muke karantawa ko ake karantas da mu shi, wallahi za mu rabauta. Idan ka ƙi haƙurin kuma ɗan kaɗan ne sai ka ga abunka ya ɓaci. Kaɗan ne sai ka ga abunka ya ɓaci. Kaɗan ne sai ka ga abunka ya ɓaci. Sannan yadda ayar ta gaya mana, Allah ya ba mu shekaru wadda za mu yi tunani a ciki, tunanin da zai amfane mu. Ya kamata mu dinga yalwata tunaninmu. Duk layin da ka ɗauka, duk layin da ka ɗauka a rayuwa, duk layin da ka ɗauka, wallahi kana da abun misali. Jama'a mu kiyaye wannan. Duk layin da ka ɗauka, duk layin da ka ɗauka, Ubangiji sai da ya ajiye maka misalin da za ka ɗauki izina da shi. Walaƙad darabana
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce walaƙad darabana linnasi fi hadha alquran. Allah ya ce mun buga wa mutane kowane irin misali a cikin wannan alqur'ani la'allahum yatadhakkarun, don su wasu. Duk abin da rayuwarka take buƙata, duk abin da rayuwarka take buƙata, Allah sai da ya buga maka misali saboda ka ji sauƙin tafiya a duniya.